Ya halatta daga cikin nishaɗi da kyakkyawan ɗabi'a mutum ya samu dama da matarsa su ɗan kalli wani abu na musalsalat ko tamsiliyat, ɗan wasan kwaikwayo ne da ba zai kawo shagalarwa ba, babu batsa, babu abu mara kyau a ciki. Ku samu ku ɗan yi kallo, yana da kyau. Yawwa, kar ka zauna ka ce kai gidanka ba talabijin, babu bidiyo. A'a, duk ba burgewa ba ne. Abin da za a kalla dai a tabbatar mai kyau ne, sunna ne ma. Saboda dalili, sai da Aisha ta ce wata rana mutanen Habasha sun zo Madina, su can wajen bakin masallaci sun taru suna ta wasansu na al'ada da kaɗe-kaɗensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shigo ya ce, "O, mutan Habasha suna can suna ta wasansu, ana ta jin kiɗe-kiɗe." Sai da Aisha tana ta ce, yanzu ɗin sai ce, "Aisha, ko kina son gani ne? Za ki kalla?" Sai ta ce, "Eh, ina son ko gani ya Rasulallah." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya durƙusa, sai ta taka kafaɗinsa, ta ɗaga ta, ta taga, ta miƙa kai, ta kalla, ta kalla, ta kalla. Sai ce, "Ya ishe ki haka ko?" Ta ce, "A, zan ƙara kallo." Sai ta kalla, ta kalla, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kin gani ko?" Kai, sai manzo Allah ya ce, "Kai, madallan ku da ku mutanen Habasha, kin ga al'adar su ko?" Har ma ta sauko ta kuma hawa, har ta ce hawanta na baya sai ta tattaka daga wajen ciyan Annabi, sai ta sa haɓata a kan manzon Allah, kudu kokinta yana nan ɗinsa, tana ta kallo. Annabi ya ɗaga ta gama ta kallo, sai da ta kalla ta ƙoshi, sannan Annabi ya durƙusa ya sauke ta. To ashe ba wanda zai zo ya ce ba za ku samu ɗan abun kallo haka ku kunna ku kalla ba, saboda gashi. Sai dai kawai kamar yadda tsarin yake, abin da aka kalla wanda ya halatta a kalla ne, kar mutum ya je ya tura matarsa ko kuma ya tura kansa ko 'ya'yansa su dinga kallon abin da bai kamata ba. Abin da zai sai dai kallon da mata suke yanzu, za ka ga ana kallon wasan kwaikwayo, amma abin haushin kallo kawai suke, ba sa gane me ake yi a ciki, me ake koyarwa, shine abin haushin. To a dinga sa basira, in ma an yi wani abu ba a gane ba, a tambayi ko mai gida ko wani daga 'yan kallon, me aka fahimta a nan gidan. Dan za ka ga mace an aure ta da mai biyayya da mara biyayya, kaga ana ta irin wannan kwamacalar, sai kaga ƙarshen mai biyayya ta yi kyau, ƙarshen mara biyayya ta zama Allah sarki abin tausayi. Ko ka ga mai yin magani mai sihiri ta cutar da kishiyarta ko ta raba alaƙarta da mijin, sai ka ga cewar a ƙarshe a fil ɗin nan ta haukace ko ta zama wani abin tausayi ko ta lalace, miji ya kore ta, ita kuma wacce take cuta tana nan. To ire-iren waɗannan abubuwan shi ya kamata a dinga lura domin kada a dinga yin kallon da ba fa'ida. Saboda haka wannan abubuwa ne masu sa nishaɗi. Ko malami ne kai mai wuridi, ko malami ne kai mai nazari, sai a ɗan ware ɗan wani ɗan awa ɗaya haka ko rabin awa, ke kunna mana fim ɗin nan. To aka kunna fim ɗin nan sai a saurare shi. Ko wani lokacin ma muka irin wannan na kunna, sai ka ai bugo waya ƙirar, a bugo waya ƙirar, na gama ce wai mai aka, to an ce ka kashe waya, sai in sa waya a jirgi. To sai an kalla sai ka fahimci abubuwa. Wani lokacin ce kun ko gane me ake nufi, kuma a lokacin sai a kawo wasu abubuwa masu ɗan daɗi, masu ɗan in shayi za a sha ko ɗan ataya na yana nan, da kuma ɗan nama mai maiko haka mai ɗan ɗumi. Ai ba a za a yi yau kana nan gobe ba ka nan, ka ji daɗi a saboda ɗan wani abu ana ci ana ɗan tattaunawa. Kuma dama shi mutanen Shehu ko me suke ci ba a fasa salatul fati. Ita matar kaɗin nan tana ta salatul fati, ana kuma kallo, ana yi ba alade, ana kuma ɗan kaiwa baka ana kurɓa. To wannan sunna ne, kada a dinga takurawa kai. In ka kai yarka gidan da aka ce ai ma ba a kallon talabijin, je ka ɗauko a bar. Wallahi gidan kunci ne. In mai gida ka sai mata talabijin ka kai mata, amma dama ta sani abin da ake kallo, shi ma mai gidan ya sani. Ku ta zikiri, Lokacin hutawa don zuciya ta samu inshirahi, a samu buɗewar ƙirji, a huta. Don wani lokacin za ka ga hutun ba wai wani abu ba ne, a'a, zuciya ce take hutawa. Ba komai, ba ka jin haushin kowa, kuna zaune lafiya da iyalanka, ka ɗan samu ataya kana ɗan sha, don shi ɗan cin abubuwa masu taimakawa jiki. Yau wato wannan yana da kyau.